Assalamu
Wa alaikum salam. Lafiya. Wa kake son gani?
alaikum. Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya ne.
Hajiya,
Na'am.
kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da iri ba.
Kwantar da hankali. Ɗan gurgu.
Na'am Hajiya.
Shigo da shi. Kai shi fasij ya jira ni. Kaga, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka. Wannan ba abin tada jijiyan wuya ba ne, mm? Ka yi haƙuri. Ni na san yadda zan yi in datse soyayyar da take tsakanin shi da Hajiyayye. Ka yi haƙuri.
Hajiya, hankali na a tashi, ina ganin yaron nan sai in ji hankali na ya tashi. Ya kamata ke wani abu akan yaron nan.
Ni fa nake ce maka ka yi haƙuri. Idan fa ka yi haƙuri, kai ne da riban haƙurin nan zuwa gaba.
Shikenan, na baki lafiya.
To na gode, Allah huta gajiya. Na san za ka yi mamaki. Na neme ka ko? Muktar kake koko?
Sunana Muktar.
To ba wani abu ba ne, lokaci ne yayi da ya kamata in san kai wane ne. Kuma kai ɗan wani unguwa ne a cikin garin nan.
Sunana Muktar kamar yadda kika faɗa, kuma a nan tudun makaɗa nake, kusa da gidan sarkin makaɗa.
Tudun makaɗa. Ina da gidan Inna mai kunu?
Ai ita ce mahaifiyata, kin san ta ne?
Mahaifiyarka? Duk cikin garin nan wane ne bai san Inna mai kunu ba? To ka koma ka tambaye ta. Za ta baka labari na. Ka tambaye ta wace ce Hajiya Wura Gaɗa. Tare da ita muka yi 'yan matanci. Ta san da na san ta a cikin garin nan. To dama na yi niyyar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Amma yanzu dalilin 'yar sanayya da ta shiga tsakanina da kai, zan sassauta maka. Saboda na samu labarin ka yi alwashin cewan sai ka ga bayan Alhaji Badamasi.
Ba ni ba ne na yi alwashin zan mishi haka. Shi ne ya ci alwashin cewa sai ya ga bayana. Har irarin kashe ni, sannan kuma ya turo 'yan daba suka yanke ni ma a nan hannu. To bayan ya yi hakan ne shine ni kuma na gaya mishi cewa to lallai sai dai ni da shi mai arangama akan kawo juna farmaki.
Shi ya sa kai ma ka lashe takwabin cewan sai ka ɗauki mataki a kansa? To ka sani, ƙofar gidana ba gurin damba ba ne. Kuma ka sanya wa ƙafafun kamari. Kar ka sake ka kuma takowa ka zo ƙofar gidan nan ka ce ka zo neman Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, kin dawo? Yawwa sannu.
Wallahi na ɗan gaji ne Umma, yanzu zan shiga ciki ne na yi wanka na kwanta na huta.
Shikenan sai na shigo. Je ki wanka ki huta, kin ji? Za ka iya tashi ka wuce.
Yau, dama jiran ka nake a nan. Na faɗa maka takara da ni sai mutum ya shirya. Ina da kuɗi ne zan auri Hajiya.
Kai Alhaji, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa wajen Hajiya, ka gane? Ina neman aurenta ne a gurin Allah ba a gurin waninsa ba. Ina so kuma ka san wani abu. Yanzu ne za ka gane cewa ka tsokano kanka rigima, don yanzu za mu fara yaƙar juna ni da kai akan abu ɗaya da muke so.
A abin da kake nufi a cikin zuciyarka, ni ma abin da nake nufi kenan. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka.
Kai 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 kai, haba Muktar. Wannan wani irin munanan kalamai kake gaya wa Alhaji?
Bai kamata ka dinga gaya wa Alhaji irin wannan kalamai marasa daɗi ba.
Alhamdulillah. Ka ji irin lafazin da yake fita daga bakinsa ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko?
Ina ji, Alhaji.
To wallahi ina da kuɗi, ni zan sa a wulaƙanta ka a garin nan.
Ƙarya kake, matsiyaci.
Ni ne matsayaci?
Na so kasancewa fuskata ta fi ƙarfin hannunka ya mare ta.
To ni kuma kuɗi na zai sa jikinka ya laushi.
Ko?
Eh.
Ni kuma kalmomin bakina sun ishe ka. Za mu gani musu ba.
To shege ka fasa.
Alhaji, wannan yaron idan baka yi maganinsa ba, to wallahi za ka ci kunya. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka ka yi maganin yaron nan.
Na gode, Allah ya maka albarka. Abin da zan yi kenan.
Ni bari in shiga gida. Ba wani saƙo zuwa.
Wannan wasiƙar ta masu baƙin ciki ce da fama da ƙunar zuciya sakamakon ciwon so na haƙiƙa. Na daɗe ina ƙaunar ki, amma kwarjininki ya hana ni in zo kusa da ke in sanar miki sirrin zuciyata. Wannan hatimin yana nuna yadda kibiyar so ta huda ƙirjina, jinin yake zuba yana ta ambata sunanki. Ki taimake ni, ki ji tausayina, ki ban zuciyarki. Ni kan ga zuciyata nan na mallaka miki sai yadda kika yi da ni. Daga ƙarshe nake cewa ki huta lafiya. Masoyinki Mai Nasara.
Wannan kuma waye Mai Nasara?
Idan kin yi haƙuri, lokaci kaɗan ne za ki sani. Amma dai a yanzu rubutuna na tabbatar miki da ni masoyinki ne. Na sha giyar ƙaunarki, maye nake yi. Kin ganni ba hankali a gare ni. Sai na tuno ki a zuciyata, in yi murmushi in yi dariya. Dan in na tuno ki habibiyata, hasken idanuwanki sun firgita zuciyata na haukace. Na rame duk na kaɗe ina ta kuka na ɗimauce. Kawai don sun ce da ni ke ba ajina ba ce. Sai na ga masu kuɗi sun yi sahu a ƙofar gidanku. Ni ko ban da ko kobo ko taro balle sisi. Amma ki sani na baki zuciyata mallakarki. Masoyinki Mai Nasara. Ki sani na baki zuciyata mallakarki. Mai Nasara, Mai Nasara.
Gaskiya Hajiya, yanzu ne kika yi dacen masoyi. Amma kuma maganganun shi ya nuna cewa sai kin sa ƙugiya kin janyo zuciyarsa ya makance akan sanki.
Gaskiya ne, masoyina ne na haƙiƙa. Saboda ko bai ɓoye min komai ba, ya faɗa min iya gaskiyan shi, shi ba mai arziki ba ne. Kuma a yanzu zancen da ake yi ya mallaka min zuciyarsa. Ni ma zan mallaka masa tawa. Ke shaida ce.
Ni shaida ce. Na yarda da hakan. Ya yi nasarar samun zuciyanki ke ma Hajiya.
Gaskiya ne. Mai Nasara, Mai Nasara.
Ina ta magana Hajiya, sai wasiƙa kawai ke ta karantawa. Me ka wannan gajan gidana?
Muktar, me ya kaka gidan nan? Naga an hana ka zuwa nan gidan ko?
Gidan nan ya kasance garkuwa ne a gare ni bayan wannan azzalumin ya sa.
Ai! Wato ga ka mai taurin kai ko? Kana so ka bar tarihi akan Alhaji Badamasi. To ƙaryanka!
Ko ka manta da cewa ranka kwalli ɗaya ne tal kake wasa da rayuwarka? To yau ga ka a hannunmu, sai mu ga mai kwatarka.
Yanzu za mu ma kwaɓin laka a nan wurin.
Sannan mu bi jikinka da adda a nan wurin.
Ni ne kake cewa zalimi? Baka da kunya fa. Hajiya, kin ji irin abin da ke faɗa mini ko?
Dan Allah malam dakata. Ka dakata. Ni wallahi na gaji da wannan tashin hankalin naku. Dan Allah dan Annabi in abin da zai kawo ƙofar gidan kada in ƙara ganin ƙafa kowa a nan ƙofar gidan. Kun ga tafiyata.
To, tsaya mana Hajiya, irin wannan ba ta ganin abin da yake faɗa mini?
In dai kuna ganin cewa faɗa shi ne zai kawo muku maslaha tsakaninka da shi, to ba zan iya ba. Kaga tafiyata.
Ya kamata ka san cewa da Allah na dogara. Shi yasa duk wannan farmakin da kake sa ake kawo nake tsallakewa.
To ni da shaiɗan na dogara, ni ma da Allah ai na dogara.
Da Allah Alhaji dakata da Allah. Mu ba mu san wani shedan ba, sai dai in ku ne kuke so ka mana shi ƙofar gidan nan. Da kai da Muktar babu wadda Hajiya take so. Yawwa, babu wadda take so, kawai kuna wahalar da kanku ne. Akwai wanda take so daban ba ɗaya daga cikin ku ba.
Waye wannan?
Wani ne wai mai nasara yana yin rubuto mata wasiƙu tana karantawa, amma ni kaina ban san inda zan same shi ba, kuma ban san unguwar da yake ba.
Ai ni ne mai nasara. Wanda Allah ya ba wa kuɗi ai shine da nasara akan komai.
Allah dakata da Allah. Ni abin da nake so in gaya muku, ku daina zuwa ƙofar gidan nan kuna mana faɗa. Yawwa, nan ba filin damba ba ne.
A tunaninka kenan. Amma ƙarya kake. Kuɗinka bai tsinana ma komai ba. Kana da kuɗi amma ake ma kore kare? Haka zaka kira nasara? Da ni nake da kuɗin da kake da shi. Baka isa ka zo ƙofar gidan nan Hajiya yi ta saurare ka ba.
To yanzu dai abin da nake so da ku, wannan faɗace-faɗacen da kuke a nan da Allah ya isa, ba kowa take so a cikin ku ba da Allah.
To ai ni ne mai nasara, wanda yake da kuɗi Allah ya rufa ma asiri ai shine yake da nasara kuwa.
To ni dai Alhaji ka ji abin da na gaya maka.
Eh? Ah, mai nasara.
Hello, ina zuwa Hajiya.
Ai na ganin ni ne mai nasarar nan kuwa ba.
Karki mamaki da al'ajabi yadda kika ga wasiƙata cikin ɗakinki bisa shimfiɗar gadonki. Ni masoyinki ne, ba abin da ba zan iya yi don in samu karɓuwa a zuciyarki ba. Na rubuto miki wannan wasiƙa ne da rubutu irin na ma'abota ciwon so. Don kin san haka rubutun masu ciwon so yake, za ki gan sirara kuma ƙanana. Rayuwata ta shiga cikin masifa da tashin hankali don kawai na ce ina son ki. Ina ta zumuɗi, ina ta ɗauki ranar da za ki zauna kusa da ni, in ji tattausan lafazinki. Ki taimake ni ki ara min lokaci in zo mu gana.
Ta yaya za ka sadu da amsar wasiƙarka? Gashi ka ce kana son ganina. Tuni zuciyata ta yi nisa wajen ɗaukin ganinka. Domin kai ne rayuwata.
Na san kina cike da tunanin ya za in sadu da amsar wasiƙarki. To saurara in faɗa miki inda za ki kai wasiƙar. A bayan falwayar da ke gidanku, a rubuta P49. Ki ɗaura dutse a kai ki ajiye a nan. Zan ɗauka. Ni ne naki mai nasara.